Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewar yanzu kam jerin ƙungiyoyi sun fara dangana wasannin zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar cin kofin Euro. Dole mu dubi waɗannan bayanai da ke fitowa daga gasar cin kofin Euro ko shakka babu, kafin daga bisani mu dangana gasar cin kofin Copa America, inda a nan ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil za mu ji rawar da suka taka tare da shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Colombia wasan su na ƙarshe na rukuni a daidai wannan lokaci. Za mu dubi ƙasar Argentina, ita ma shirin da ke na tunkaran wasan ta na rukuni na ƙarshe, kafin mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su a nahiyar Turai. Kasuwar musanyar 'yan wasa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, yunƙurin ta na cefanar da Anthony Gordon ya farfaɗo da jerin ƙungiyoyi, musamman Liverpool, yunƙurin da take wajen ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa kafin ranar 30 ga watan Yuni shekara ta 2024 da muke ciki. Za mu ji bayanai daga Liverpool, za mu ji bayanai daga Arsenal duka kan ɗan wasa Alexander Isak tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A Manchester United ma akwai bayanai ko shakka babu, yayin da Manchester City nan ma dai za mu ji rahotanni da suke fitowa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona duka a cikin wannan tattauna da idan Allah. Kwarai ko da gaske. Ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu shiga cikin tattaunawar kai tsaye a daidai wannan lokaci. Amma kafin sannan, dole ne mu mika saƙon godiya na musamman wa Alhaji Ibrahim Adamu da ke jihar Kano a daidai wannan lokaci, wanda ya lalibi data ya saka mana domin mu ci gaba da ka bayanai kai tsaye a wannan shafi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da ka bayanan yadda muka saba, kuma za mu ci gaba da nutsawa ƙungiyar Qatar Real Madrid ko shakka babu, domin ganin cewa mun baka bayanai domin ka gamsu da bayanai daga wannan shafi dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko shakka babu. Amma kafin mu je nan, mu fara tsayawa a yankin ƙasar Amurka tukunna kafin mu dangana nahiyar Turai, saboda a nan ƙasar Brazil ta taka wasa. Idan ka ji an ce kalmar samba a duniyar ƙwallon kafa, ana maka bayani ne dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ko shakka babu. Amma wannan kalma yana ɗauke da abubuwa da dama. Zai fara daga iya ƙwallo ne ko shakka babu, tun da dama abin da ake magana akai kenan. Iya ƙwallo, duk wasu wasa da ƙwallo da ake a yanki mutane gabas da yamma, kudu da arewa, a shafa kan ƙwallon, duk wani tsiyadi da ka sani a duniyar ƙwallo wanda muka ga irin su Ronaldo Luis Nazario, su Ronaldinho duka a sansanin ƙungiyar ta ƙasar Brazil suka yi, shine abin da ake kira da samba. To ba a nan abin ya tsaya ba, har irin su rawa da ake idan an sha ƙwallo wanda muke ganin su Vinicius Junior suna yi, kamar yadda muka ga su masu Ronaldinho sun yi a shekarun da suka gabata. To abin da wannan kalma na samba yake ɗauke da shi kenan. Karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil da ƙasar Paraguay, tabbas wannan kalma ta samba ta yi tasiri, saboda abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil ɗin kenan ta fito da shi a wannan wasa ƙarar a fili, ta nuna wa duniyar ƙwallon kafa cewa sukan da aka musu wasan su da ya gabata sun ɗauki darasi kuma sun gyara wannan kuskure a wannan wasa tare da taka rawar gani ko shakka babu. Tun tashi na daga bacci da asuba, na ga Muhammad Idris yana tura min saƙonni, nake to ƙasar Brazil ta yi duka kenan. Ina duba sai na ga ai 4-1 ma suka shiga. A hakan har da barin bugun da kai sai mai tsaron gida ma da Lucas Paqueta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United yayi. Kasuwa ta buɗe ƙasar Brazil ko shakka babu. Vinicius Junior ya tabbatar da haɗarinsa kamar yadda yake taka leda wa Real Madrid, haka ya taka leda wa ƙungiyar ta ƙasar Brazil. Muhammad Idris kamacin mu yake wannan Vinicius din yana tunanin wai yana sanye da rigar Madrid ne ba ta ƙasar Brazil ba, shi yasa taka irin wannan rawa. Sun mai da martani ne ta hanyar da ya dace, duk da sun fuskanci suka daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa, musamman a wannan yanki nasu na ƙasar Brazil, inda suka nuna duniya cewar suna da abin da ake buƙata wajen ganin cewar sun taka rawa a wannan gasa, wajen ganin cewar sun lashe wannan kofi, wajen ganin cewar sun nuna duniyar ƙwallon kafa 'yan wasan su masu nagarta suna nan da iyakar iyawansu a cikin wannan tawaga, ba wai a jerin ƙungiyoyinsu na nahiyar Turai ba ne kacal suke taka rawa. Mun ga wannan ƙarar a fili a wannan wasa ko shakka babu, da yanayin irin rawar da ƙungiyar ta ƙasar Brazil ta taka. Vinicius Junior ne, Lucas Paqueta, Rodrigo ne kaɗai ma kansa ya mutu ya bacci, bai taka wani abu na azo a gani a wannan wasa ba. Amma ana maganar malam kafin ma a je ko ina, bayan barin bugun da kai sai mai tsaron gida da shi Lucas Paqueta yi, ƙungiyar ta ƙasar Brazil ta farfaɗo cikin mintuna 15 ta zira ƙwallo uku. Vinicius Junior kafin hutun rabin lokaci ma riga zira ƙwallaye biyu nasa.
A cikin ukun da suka zara, wanda ya nuna maka irin yanayin lissafi da suka sauya gaba ɗaya. Amma fa lissafin ba wai ya kammala sauyuwa ba ne, dan wasan su na ƙarshe na rukuni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Colombia, idan kai la'akari da irin rawar da suke takawa, in ka kalli yanayin ƙwallon da shi Luis Diaz na ƙungiyar, zaka san cewa akwai sauran tashin hankali. Irin wannan rawa da ke ɗauke da kurakurai ba zai gamsar da ƙungiyar ta ƙasar Brazil ta samu sakamakon da take buƙata a wannan wasa ba. Dole ne sai ta ɗaga abin ta kai ga mataki na gaba domin ganin cewa ta ci gaba da tsira da abin da take buƙata a wannan wasa da ta buga, tare da wasan da ke tafe, wato karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Colombia, wasan ƙarshe na rukuni. Ko shakka babu, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma dai a wannan wasa kam sun ba da abin da ake buƙata. Bari mu jira mu ga wasan su na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Colombia, wanda za a murza nan ba da jimawa ba. Akwai wani ƙwallo da aka buga, billahi lazi, da Alisson Becker ya tura ƙwallon nan, abin ya matuƙar bani mamaki. Kai, Alisson Becker ya iya tsare raga, ina gaya maka. Kai ka gani, akai ka san akwai abin da sai da Eder Militao ya taba ƙwallon fa ya canja mata tafiyan inda za ta je gaba ɗaya. Alisson Becker yana tsaye yana kallon ƙwallon, duk canjawar da ta yi a haka bi ta kaɗe ƙwallon aka wuce wajen ba tare da wani ɓata lokaci ba ma. To fa, mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, yayin da ƙasar Argentina take shirin tunkarin wasan ta na ƙarshe ita ma a rukunin karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Peru. Zan faɗi abin da na saba faɗa. In na sharhi akan wannan wasa ma aikin banza ne. Lokacin da faifan bidiyo zai sauka, lokacin an tashi wasan. Sai dai kawai faifan bidiyo na gaba mu duba abin da za mu iya dubawa, in akwai abin magana akan magana shikenan. A gasar cin kofin Euro a nahiyar Turai nan ma dai abubuwa suna ci gaba da ɗaukar ɗumi, tunda tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Switzerland ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, yayin da mai masaukin baki ita ma ƙasar Jamus ta bi sahunta wajen ganin cewa duka jerin ƙungiyoyin sun dangana wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin Euro. Kafin mu dubi waɗannan jerin wasanni baki ɗaya, bara in sha shayi da, saboda fa tabbas Abubakar tare da Gambo Sale daga ƙasar Libya sun taka rawa wajen ganin cewa yanzu shayin ya da kaurinsa sosai ma kwato, babu wani ɗaga kafa. Zan sha shayi na kamar da na saba, ko shakka babu, dan yanzu na shayi ya daga komai yana nan fa, kawai kai ne yayi zafi in ga maka, shi yasa ba zama ƙwarai. To alhamdulillah. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Switzerland dai ita ne ta fara shiga wannan zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, bayan gagarumin nasarar da ta samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya da ci 2-0. Ka san me? Ƙasar Italiya a wannan wasan bata ba da wani martani da zai nuna cewar ma ita ce take riƙe da kambun gasar cin kofin Euro ba. Shine kawai maganar gaskiya. Ƙasar Switzerland ma idan aka ce ita ne take riƙe da wannan kambu, ko musu ba za a yi ba. Saboda su ne suka taka rawan da ya dace, sun ja zaransa a wannan wasa, sun tare gida da kyau, sun buga ƙwallo a tsakiyar filin da ya kamata, kuma ƙwallaye biyu da suka zara ƙwallaye ne wanda sun cancanci su kai ƙungiyar ta ƙasar Switzerland zagaye na gaba a wannan gasa. Ka kalli ƙwallon da Vargas ya zira, ga ƙwallon da Frolan ya zira ma ba ƙwallon banza ba ne. Ƙwallon ta ciwu da kyau, kuma ya tabbata cewa yanzu su ne a zagaye na gaba. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Italiya Luciano Spalletti da ya fito cewa bai samu isasshen lokaci da zai shirya tawagarsa domin su tunkari wannan gasa na cin kofin Euro ba. Sai na shiga bincike. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Italiya Luciano Spalletti ya karɓi aikin horas da ƙungiyar a watan Agustan shekara ta 2023. Daga nan ya horas da wasanni 14 kafin tunkarin wannan gasa. Ka ji lissafin. Yanzu ana magana kusan shekara guda ne da ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya. Ban san wani irin lokaci yake buƙatar da zai shirya irin wannan ƙungiya ta tunkari wannan gasa ba. Wannan ma maganar banza ne. Tawagar 'yan wasan ƙasashe, ƙungiyar ƙasashe ana kafa ta ne ba tare da wai za a amfani da wani salo na buga wasa ko kuma a ce akwai wani abu. A kawai ana buƙatar mai horaswan ya fito da hanyoyin da suka kamata ne domin ƙungiyarsa ta samu nasara. In baka san hanyar da zaka bi ka fito da iyakar iyawan tawagar 'yan wasan ka su samu nasara a wasanni bakwan nan ba, to aikin banza kake yi. Wahalar banza kawai zaka ba kowa da kowa shikenan. Babu wani salo, babu wani abin da ake buƙata, kawai shine nasara a wasannin ƙasashe, saboda duka wasanni ɗan kaɗan ne, kuma wata nawa ne ake haɗuwa ake gaba ɗaya. Daga gasan wata guda ne duka duka ta gama tsayi wata guda shikenan, an riga an wuce wajen. To ban san wani lokaci ke buƙata ba. Ƙasar Switzerland, kamar yadda na faɗa, ta cancanci shiga wannan zagaye na gaba ko shakka babu, idan kai la'akari da togar 'yan wasanta su Granit Xhaka suka taka a wannan gara, ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda ya kasance a ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar ta Switzerland A daidai wannan gabar za mu jira mu ga zagaye na gaban da wasannin za su kasance, musamman wa ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Switzerland, wanda ta shiga wannan zagaye na dab da na kusa na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin Euro. Ko shakka babu ta ka ƙarshen tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Italiya da danganawa zagayen dab da na kusa da ƙarshen a jerin wasanni a gasar cin kofin Euro tun shekara ta 2004. Kwarai da gaske. Bayani guda ɗaya wannan mataki shine ita ma ƙasar Jamus ta shiga wannan zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin Euro bayan ta samu nasarar doki abokiyar karawanta na ƙasar Denmark har da ci 2-0. An buga ƙwallo a wannan karawa. Mintuna 45 na farko an buga 35 sai aka fara ruwa. Bature da tsare-tsarensa sai suka ce ana ruwa ana walƙiya, ba a so 'yan wasa su zama da suna fuskantar matsin lamba, sai aka taka burki a wasan ma gaba ɗaya. Sai aka tafi aka je aka hutun kusan na mintuna 25 kafin aka da karkare wannan wasan. Na gama Bature yana da tsari kure ko da gaske. Nan kai na ruwan mu in ana walƙai ko kankara ne yake zuba za a yi ƙwallo ga maka, ko hadiri zai kara ba ruwan mu, kawai za a ci gaba da kara ƙwallo. Amma sun ce su 'yan wasa suna iya fuskantar ƙalubale, ana iya saka su akan matsin lamba da sauransu, ba a san haka, shi yasa aka dakatar da wannan wasa, ruwa ya tsaya kafin aka da aka ci gaba da murzale da a wannan fili na Signal Iduna Park. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund filin wasan ta ko shakka babu. Haka dai aka tafiyar da abin. A ƙarshe ƙungiyar dai ta wato ƙasar Jamus ta aka dawo wannan wasa ta kuma samu nasara, amma ba ta tashi fara zira ƙwallaye ba sai bayan hutun rabin lokaci, duk da cewar ɗan wasan ta Schlotterbeck ya dasa ƙwallo da ka a mintuna 45 na farkon, amma an kashe wannan ƙwallo saboda an aikata laifi lokacin da yake yunkurin zira wannan ƙwallo. Haka yasa alƙalin wasa ya dakatar da wannan wasa, wanda ya dakatar da wannan ƙwallo har sai da aka bincika aga akwai laifi kuma aka kashe wannan ƙwallo. Bayan an dawo wasan mintuna 45 na biyu ne Kai Havertz na Arsenal ya zira ƙwallo a bugun da kasi mai tsaron gida, wanda tabbas dan wasa Joachim Andersen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ya zira ƙwallo a ɗaya ɓangaren, na'urar VR ta ce akwai satar gida, aka kashe wannan ƙwallo. Kawai sai zo akwatin yadin 18 ɗinsa ya ba da kyautan bugun da kai sai mai tsaron gida, don wannan kyauta ne. A matsayinka na gogaggen ɗan ƙwallo, ka kwana biyu kana buga harkar nan, ka san haɗarin gasar ajin Premier da sauransu, ta za a buga ƙwallo a cikin akwatin yadin 18 ka buɗe hannunka haka? Ai ba a haka. In dai ka buɗe hannu shikenan, ƙwallo tana taɓa hannunka, bugun da kai sai mai tsaron gida ne, saboda haka ake so ka ɓoye hannun a bayanka. Ƙwarai ku to shi kuma haka ya buɗe hannunsa fa, ƙwallo ta shafa hannunsa, shikenan, bugun da kai sai mai tsaron gida aka sha su. Ƙwallo na biyu kuma laifin mai tsaron raga ne, magana ta gaskiya. Jamal Musiala har ya haƙura gama, in dai har ka kalli wasan har ya haƙura, shikenan sai mai tsaron raga ma ki zuwa shi Michael kawai zaman sa, Musiala kawai tafi daga shi sai gola kawai je buga ƙwallon azare, shikenan aka wuce wajen. Ƙasar Jamus yanzu kan ta shiga wannan zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, wanda fa tabbas ita ma yanzu ta tisa burinta a gaba da ganin cewa ta girgiza wannan kofi, tunda mai horaswa Julian Nagelsmann ya farfado da ƙasashen togar, ya farfado da iyakar iyawansu. Haka yasa 'yan wasa irin su Toni Kroos, Ilkay Gundogan, wanda tabbas a wannan gasa shi ma taka rawa, da sauran togar 'yan wasan ƙungiyar su Jamal Musiala, su Kai Havertz duka, su Leroy Sane na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, Joshua Kimmich duka suke cikin wannan tawaga, Antonio Rudiger, duka suna ƙoƙari wajen ganin cewar ƙungiyar ta ƙasar Jamus akalla ba a ƙasar ba dai ta yi dogon tafiya a wannan gasa, duk da cewar tana mataki hanya wanda ya fi haɗari wajen ganin cewar an samu ƙungiyar da za ta dangana zagayen kusa da zagayen ƙarshe a wannan gasa har ta yi lissafin lashe wannan kofi. Dan idan ta danga kwanke kamar yanzu yadda ta dangana zagayen kusa da na ƙarshe, tana dakon ɗaya daga cikin ƙasar ita ƙasar Sifaniya ne ko Georgia, wanda mun sani cewar akwai haɗari a wannan wasa da za su murza, musamman idan har ƙasar Sifaniya ta zo wannan zagaye. To mu dubi sauran jerin wasannin da za a murza musamman a ranar Lahadin bana. Kafin mu je ga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya da Georgia, tun da misalin ƙarfe 5 ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila 'yan wasan ta za su ɗaura takalmi su sanya gajeren wando tare da safunan su domin ganin cewar sun tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Slovakia a wannan gasa na cin kofin Euro. Alamomin tambaya ne kawai ta ko'ina a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, musamman akan mai horaswa. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Gareth Southgate shine kowa da kowa ke sanya alaman tambaya a kansa, shin ta Ta ina zai fito da iyakar iyawan tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Ingila, mashahurai fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallo, musamman idan kai la'akari da irin rawar da suka taka a jerin ƙungiyoyinsu, wanda har yanzu babu daidaito a tsakaninsu a filin wasa. Iyakar iyawan ta gagara fitowa, kowa yana buga ƙwallon ne da kasan yana ɗakinsa yana bacci. Tawagar ƙasar Ingila dole ne mai horoso a wannan mataki yanke hukunce-hukunce da suka dace. In ba haka ba, ƙofa ta riga ta buɗe, gida za su tafi a sanyin safiyar ranar Litinin idan har ba su taka rawar da ya dace ba. Idan ka duba hanyar da ƙasar Ingila za ta bi domin dangana wasan ƙarshe na wannan gasa, ya fi sauƙi akan wanda sauran jerin ƙungiyoyin za su bi a daidai wannan gaba. Shi yasa ake ganin a banza a wofi ma suna iya kaiwa wasan ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Euro, saboda hanyar da za su bi ba hanya ne mai haɗari ba idan ka duba lissafin yadda yake. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila dai a wannan mataki ana nazarin cewar ɗan wasan ta na tsakiya, wato ɗan wasa Kobbie Mainoo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, da yiwuwar zai iya fara taka leda a wannan karawa, musamman idan kai la'akari da irin rawar da ya taka wasan su na ƙarshe na rukuni a wannan gasa na cin kofin Euro. Hakan ya sa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Ingila Gareth Southgate ya shiga nazari a wannan mataki na ganin cewar ya ba da cikakken lokacin taka wasa tare da ba da dama Kobbie Mainoo ya fara buga wannan wasa da ƙungiyar ta ƙasar Ingila za ta murza a wannan zagaye na dab da na kusan na ƙarshe, ko zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin Euro. Ƙasar Ingila a wannan mataki, wasannin da ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Slovakia gaba ɗaya a tarihi guda shida ne, ta yi nasara a biyar daga ciki. Kaga kuwa tana da gagarumin dama, ƙofa kuma babba a buɗe yake mata domin ganin cewa ta dangana wasan kusa da na ƙarshe, wasan dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Euro. Amma dole ne mai horaswa Gareth Southgate sai yayi aikinsa. Idan bai yi wannan aiki ta hanyar da ya dace ba, mu da su kamar yadda muke gida haka za su koma gida. Dan yanzu kamar yadda na faɗa, babu wani ƙofan kuskure, babu wani ƙofa da za ta take buɗe domin ganin cewar ka aikata wani abu da ya wuce nasara. In ka samu wani abu saɓanin nasara a wannan gasa na cin kofin Euro, shikenan kai kan naka ya riga da ya ƙare, sai dai ka tafi gida kawai. Kamar yadda ƙasar Italiya mai riƙe da kambun gasar ta cin kofin Euro ta tafi gida, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Denmark tare da fitattun 'yan wasanta, dan wasa Rasmus Højlund na Manchester United, Christian Eriksen na Manchester United duka suka tafi gida, da Fabian Schär na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Shine kawai abin da zan gaya maka. Bari mu jira mu ga ƙasar ta Ingila inda za ta kai wannan yunkuri nata domin ganin cewa ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin Euro. A gefe guda, ƙasar Sifaniya za ta da bagen daga ita ma. Karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Georgia ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger, Kamaru da ƙasar Chad. To wai shin yaya ne kan ƙasar Georgia? Za ku iya da Lamine Yamal da Nico Williams koko sai mun kawo muku ɗauki ne daga yankin nahiyar Afirka ko daga Najeriya domin ganin cewa kun iya tare waɗannan yara? Lokaci na ƙarshe da ƙasar Sifaniya ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Georgia a wasannin neman tikitin shiga wannan gasa, 7-1 aka musu wasan farko. Wasa na biyu an doke su 3-1 duka a wasannin neman tikitin shiga wannan gasa na cin kofin Euro. To wannan wasa ta sauya salo, kuma ba irin wasan tunkashi da share fage na tunkarar wannan gasa ba ne. Wannan wasa wasa ne na gasa, kuma tabbas ƙungiyar ta ƙasar Georgia, musamman idan kai la'akari da nasarar da suka samu akan ƙasar Portugal tare da Cristiano Ronaldo, dole ne ƙarƙashin su ya farfado domin ganin cewa sun ci gaba da yunkurin samun nasara a wannan gasa na cin kofin Euro. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya a wannan gasa har yanzu ba a doke ta ba, wanda hakan ya kasance karo na farko a tarihin ƙungiyar tun shekara ta 2008. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Sifaniya ta shiga zagaye na 16 ne karo na biyar a jere a tarihin wannan gasa, inda ta samu nasarar dangana wannan zagaye a gasanni bakwai cikin takwas da suka gabata a tarihin gasar ta cin kofin Euro idan ka dubi lissafin yin diki a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya a tarihin wannan gasa na cin kofin Euro, lokaci ɗaya da ta taɓa kaiwa ta fafata wasanni huɗu ba tare da an zira mata ƙwallo ba tun shekara ta 2012 ne, wanda a wannan lokaci ta samu nasarar lashe wannan gasa. Yanzu haka da nake magana da kai, babu ƙwallo a ragan ƙasar Sifaniya, kuma 'yan wasan ta gaba ɗaya da mai horaswan ya ɗiba da suke buga ƙwallo a cikin filin wasa duka kowa ya samu ko da aƙalla minti ɗaya ne ya buga a wannan gasa na cin kofin Euro. Wanda hakan ya nuna maka irin daidaito da ke tsakani tare da fahimta da kuma sanin abin da ya kamata da shi mai horaswa Luis de la Fuente a daidai wannan gabar. Ya bani mamaki, ban yi tsammanin Luis de la Fuente zai iya fito da iyakar iyawan togar 'yan wasan kamar yadda yake ba gaskiya, amma kaga yadda yake tafiyar da komai ta hanyar da ya dace.
Gemun da ke fuskansa fari ba na banza ba ne ƙwarai da gaskiya, nuna cewa ya kwana biyu a harkar, ya san salon da yake so ya amfani da shi tare da dabarbaru da kuma gogewa da yake da shi a duniyar ƙwallon kafa tare da ilimi na amfani da 'yan wasa ta hanyar da ya dace. Lamine Yamal da Nico Williams suna da hatsari, amma fa kada ka manta ita ma ƙungiyar ta ƙasar Georgia tana da ɗan wasa, wato menene sunansa ma? Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ko shakka babu, nan ma dai kana da damar da zaka iya danganawa domin ganin cewa ka samu magunguna masu nagarta, magunguna masu amfani, magungunan da fa tabbas idan kai amfani da su kwalliya za ta biya maka kuɗin sabulu, za ka tsira da mutuncinka tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. Saboda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri tare da amfani, magungunan da za su biya maka buƙata domin ganin ciwon ka murmure, musamman idan ka mallaki maganin Sanami Aniu, wanda magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. In dai har kai da matan ka kai amfani da wannan magani, tabbas babu da dama, saboda sauƙi zai samu wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, duka fa tabbas akwai wannan magani na Mi Aniu a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wanda zai baka cikakken sauƙi da yardan Allah daga waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki wannan magani da yardan Allah. Mallake shi kawai ka samu biyan buƙata shine abin da ake so a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na hawan jini, magani ne fa wanda shi ma zai kawo maka sauƙi zuriyan dangane da duk wata matsala da ta shafi matsalan hawan jini ko shakka babu, wanda kana amfani da shi kayi ban kwana da hawan jini da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba wanda idan kai amfani da shi in Allah ya kayi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba idan kai namiji ne da yardan Allah. Za ka samu wannan magani ne a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine cikin kwanciyar hankali tare da tasiri da kuma amfani ko shakka babu da zai maka idan ka dubi lissafin yadda yake. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar kansa. In kana fama da matsalar cutar kansa ne, ka je ka ce musu kansa ne kawai damuwar. Ana baka wannan magani shikenan kayi ban kwana da ita. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai a daidai wannan gabar akwai maganin sa na cutar koda. In kai amfani da wannan magani na cutar koda shikenan magana ya riga da ya kare, kayi ban kwana da matsalar koda har abada da yardan Allah. Ka je kawai ka ga musu damuwarka domin ganin cewar ka mallaki wannan magani. Ga maganin sa na cutar ulcer, duk wani abu da ya shafi ulcer ka je wannan shago ka ce musu ulcer ce kawai. Ana baka wannan magani shikenan kayi ban kwana da ulcer da yardan Allah. Ka dangana wannan shago ka lalube su akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi guda biyu da kake gani wanda za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Ka ce musu kai fa ga damuwarka guda ɗaya tilo, in Allah ya da akwai maganin ta a wannan shago. Ka je kawai ka ce musu ga matsalarka, shikenan ka ban kwana da wannan matsala. Tunda mun yi magana dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya tare da fitattun 'yan wasan Lamine Yamal da kuma Nico Williams, a daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG mu maganar ɗan wasa Fabian Ruiz, shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ta Spaniya. Saboda yanzu kan fa tabbas babu tabbaci kan makomar wannan ɗan wasa a ciwar bayanai. Mai horaswa Luis Enrique an bayyana cewa ya gamsu cewar ɗan wasan ɗan wasa ne mai nagarta kuma yana son sa a cikin sansanin ƙungiyar ta PSG, amma akwai mutane a cikin ƙungiyar wanda suke ganin cewar ɗan wasan an bar masa ƙofa a buɗe domin ganin cewar ya yi adabo da ƙungiyar ta PSG a ƙarshe, kamar yadda bayanan suka nuna. Dan wasan dai an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG tana nazari ne domin ganin cewar rawar da yake takawa a gasar cin kofin Euro ya tallafa mata ta samu wasu 'yan kuɗaɗe masu kauri kan ɗan wasan domin ta cefanar da shi irin ta ɗan samu kuɗaɗe masu kauri aljihunta, kamar da bayanan suka nuna. In ina da ƙungiya ko bacci nake na ji ana maganar za a sai da Fabian Ruiz, a guje zan tafi in je in siyo shi. Gogewa, iyawa malam da nagarta, kan PSG nan ya kulle in dai suka kuskura suka rabu da Fabian Ruiz na gama. Ban ma tabbatar da nagartarsa ba in gama sai a wannan gasa. A rado ya iya kullu kuma ba wai ya tsinci kansa, a ya iya ne kawai, ina gama iyawa ne kawai. Ka san yan wasan tsakiya na ƙasar Sifaniya, ka kalle su mana, su irin su Santi Cazorla nan duka mayu kawai ta ko ina kaka Rodri duk mayu ne, Xavi da Iniesta. An riga an wuce wajen kawai in ana maganar ƙwallo ne a tsakiyar fili, ka je ka ɗauke shi kawai shikenan magana ya riga da ya ƙare.
Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta PSG dai akwai tayin da ya fito daga bakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, inda ta mata tayin ɗan wasan ta Anthony Gordon a daidai wannan lokaci. Amma ƙungiyar ta PSG an bayyana cewa ba ta da shirin ɗaukan ɗan wasan Anthony Gordon, abin da ta tisa a gaba a halin yanzu daban ne, inda bayanai suka tabbatar da cewa tana da 'yan wasan da take hari wanda take ganin su ne za su iya cike mata gurbi a ɓangarori daban-daban a cikin togarta, musamman ɓangaren gefe da gefe kamar da bayanai suka nuna. Da dai ƙungiyar ta Newcastle tana tunanin yunkurin da PSG take na ganin ta cike gurbin ɗan wasa wato Kylian Mbappe, shi yasa ita ma ta mata tayin wannan ɗan wasa wanda take ganin kamar zai iya tallafawa. Liverpool tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyin da suke lissafin cefano ɗan wasa Anthony Gordon, saboda Newcastle yanzu tana yaƙi ne tukuru domin ganin cewa ba a kama ta da laifin karya dokoki ba, shi yasa take yunkuri na ganin cewa ta sallami wannan ɗan wasa. Liverpool da yake tana da wayo sai take to shikenan, a zo a yi musanyar ba ni gishiri in baka manda, su karɓi dan wasa Anthony Gordon su ba da Jarell Quansah kamar da bayanan suka nuna. Amma an bayyana cewa zai yi wuya wannan yarjejeniya ta iya kulluwa, dan ƙungiyar ta Newcastle har ta yi yunkuri ma na ganin cewa ta ci fanar da dan wasanta wanda mu karan kan ma ba mu san wane ne shi ba, sunansa Yankuba Minteh, shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton za ta saya akan kuɗi fan miliyan 33. Ni dai wannan nace kawai dai wani dabaru ne za a yi domin ganin cewa an cike matsalolin da ake fuskanta, amma ba wai da gaske ƙungiyar ta Brighton ne za su biya wannan kuɗi. Suna kallon wai Yankuba Minteh fa wai za su biya kuɗi su ɗauka. Kamar tare da zancen nan ina gaya maka kawai dai Newcastle za su yi dabaru ne su shigar da kuɗi cikin ƙungiyar domin ganin cewa ba a kama su da kare doka ba. Dan an bayyana cewa a wannan mataki ɗaya daga cikin 'yan wasa da ƙungiyar ta Newcastle United take nazarin ajiyo a cikin togar shine ɗan wasa Alexander Isak. Duk da cewar Chelsea tana tattaunawa, duk da cewar Arsenal tana zawarcin wannan ɗan wasa kamar da bayanan suka nuna. Kada ji inda zancen ya kwana kan Alexander Isak. Arsenal ana ganin tana iya yunkuri a waɗannan 'yan mintuna na ƙarshe da muke da su kafin ranar 30 ga watan Yuni shekara ta 2024, amma babu tabbas a kai. Ko ma ta yunkurin ana nazarin zai wuya ta biya wannan fan miliyan 120 ɗin. Ita ma Chelsea ana ganin ba zai yi ta biya wannan kuɗi fan miliyan 120 domin ta ɗauki wannan ɗan wasa ba. To inda lissafin ya dawo dogo kenan a wannan mataki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Sai dai mu ce kawai za mu jira mu gani. Tunda mun leƙa Chelsea, Arsenal bayani guda ɗaya tilo kenan kanta kafin Kabiru direban tirela ya zo ce mun ba haka ba. Ƙwarai na san halinsa. Yawa ku bar ni da shi kawai sosai ma kuwa. Isa mai faci kan ba ruwansa, su damuwansa kawai a ce yau Victor Gyökeres ya shigo, da su Yusuf sarkin yaƙin a su damuwansu kawai a ce Victor Gyökeres ya shigo shi ne. Amma a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda muka ɗora sabon sarkin yaƙin ga muku da sanyin safiya, Abubakar Umar yan kanci shugaban muka baya zo yana ce min na yanke hukunci ban tuntuɓi shugaba ba kaza da kaza, na ce masa ahab kai ka ɓata ai, duk wanda ya ɓace mu ba sai mu ɓatar da shi shikenan. Kaga yanzu ya fito da kansa, ai dama na faɗa na ce duk wani tashin hankali da za a yi sai a yi, amma za a zo a yanke wannan hukunci kuma daga ƙarshe za a zo a amince da hukunci da yanke. Saboda me? Saboda shi ma karan kansa in ya zo na masa jawabi na ga masa shi ne mai laifi zai yadda. Kuma shi ma haka muka yi da shi Abubakar Umar yan kanci ƙwarai ko da gaske, tunda ya sa halikan yanzu ai magana ya riga da ya kare. Amma dai shi da kansa ya ce Chelsea suna da kuɗin banza ne shi yasa suke wani cefanen banza. Shi da kansa ya gaya min, na ji ai yanzu muna mataki guda da kai, tunda har ka amince sallamin Pochettino damuwa ne, to ai shikenan dole in ja ka cikin tawaga na kai ma mu ci gaba da tafiya. Amma dai bayani na gaskiya da zan gaya ma a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewar ta ja jiki daga tattaunawa dangane da ɗauko ɗan wasa Alexander Isak saboda farashin da suke buƙata ita ƙungiyar ta wato Newcastle, kuma gashi babu lokaci shine damuwa. Sai Chelsea kawai ta ja jiki ta rabu da lamarinsa saboda ga tsada ga kuma ba isasshen lokacin da za abin da ake buƙata. An bayyana cewar dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta ci gaba da tattaunawa ne da Leicester City dangane da ɗan wasa Dewsbury Hall, wanda ƙungiyar ta Chelsea har yanzu an bayyana cewa tana da sha'awar ɗauko ɗan wasa Calafiori na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Shi ma ɗan wasa Wesley Fofana a sansanin ƙungiyar ta Chelsea an bayyana cewa a ranar Talata mai zuwa ne zai shiga atisaye tare da tawagar 'yan wasa 'yan ƙasa da shekara 20 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, inda daga bisani zai dawo tawagar farko a ranar 8 ga watan Yuli domin ya kama atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar ta Chelsea, tunda a wannan rana ne tawagar 'yan wasan za su dawo fagen daga kamar yadda bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Kai kafin mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona.
Wanda tabbas bayanai daga birnin Barcelona sun tabbatar da cewar ƙungiyar tana kallon ɗan wasan Ansu Fati a matsayin ɗan wasan da zai kasance tare da tawagar ƙungiyar a wasannin share fage da za su tunkara shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. Duk da kwacewar ƙungiyar ta mai da hankali ne tukuru domin ganin cewa ta ci da shi. Ƙungiyar dai an bayyana cewar matsalan shine ba ta da yaddan ɗan wasan ya zai iya taka rawar da suke buƙata a daidai wannan lokaci. Shi yasa yanzu suke duba ko ina da ko ina domin ganin cewar sun samu mafita wa ɗan wasan Ansu Fati kuma sun ba shi sabuwar ƙungiya. Amma sai dai tayi kawai da suke da shi a wannan mataki shine tayi ne da ke fitowa daga jerin ƙungiyoyi daga ƙasar Sifaniya kacal, kuma suna ganin ƙungiyoyi daga ƙasar Sifaniya ba za su iya biyan kuɗin da ake buƙata domin su ɗauki wannan ɗan wasa ba. Shi ko Ansu Fati ma ce shi ba ma abin da ya dame shi, kuma baya so ya dangana wata ƙungiya a yankin ƙasar Saudi Arabia. Yawa da ni ne shi can zan in ga ma gaskiya ma kenan. In ci can yan kuɗaɗe na kawai in karɓe su, ga abubuwa sun yawa malam, raunuka sun da abubuwan ya hankali ba. Tun da gashi yanzu dan wasa Ansu Fati rigansa ma ana ƙoƙarin ba da kyautan ta, wanda ya nuna maka cewar ma gaba ɗaya shi ba shi da wani amfani ne rigi a birnin Barcelona a wannan mataki. Dan wasa Lamine Yamal, wanda a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take ci gaba da nazari na ganin cewa ta danka masa riga mai lamba 10, saboda fa dan wasan dan wasa ne wanda take so ta tabbatar masa da muhimmancinsa a cikin togar tare da tasirinsa da kuma irin rawar da yake takawa yana da matuƙar amfani. Saboda yanzu in ga maka PSG ta riƙe wuta, ta riƙe wuta sosai a cewar bayanan da suka fito. Suna shirin yin tayin fam miliyan 250, euro miliyan 250 kai afuwa, wa ɗan wasa Lamine Yamal. Duk da ko Barcelona tana ganin ɗan wasan a matsayin ɗan wasan da ba a isa ma a taɓa shi ba, saboda ba za ta ma yi rijijiniya saboda cefar da ɗan wasa Lamine Yamal ba kamar da bayanan suka nuna. Ƙungiyar ta PSG an bayyana cewa a shirye take ta karya wannan tarihi da ta kafa na cefano ɗan wasa Neymar daga Barcelona, don kasan daga Barcelona suka sayi Neymar, kuma su ne suke da riƙe da wannan tarihi har yanzu na sayan ɗan wasan da ya fi tsada a duniyar ƙwallo. Euro miliyan 222 suka biya suka ɗauki Neymar. Yanzu a shirye suke da ganin cewar sun biya euro miliyan 250 domin su ɗauki ɗan wasa Lamine Yamal daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, a ciro ɗan nan bayanai da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani, amma dai akwai rikici a gaban su kai ba za mu sayar ba ma. Yau ba za mu kya za a kuma da Lamine Yamal gasar liga. Ha ba da Allah, me za mu yi a wani liga? Sai dai ba shi zai faɗi duk abin da zai faɗa, amma ba inda Lamine Yamal zai je, yana nan a birnin Barcelona. Ƙwarai ku da gaske. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ta Barcelona an bayyana cewa ta fara shiga cikin damuwa tukuru dangane da ɗan wasa Ilkay Gundogan kamar da bayanan suka nuna, saboda yawan wasanni da yake murza. Yanzu ya buga wasanni 64, kuma idan ƙungiyar ta ƙasar Jamus ta kai wasan ƙarshe zai buga wasanni 68 ne a gasar cin kofin wato Euro, gasar zakaru da kuma gasar La Liga da ya murza wasanni wa ƙungiyar ta Barcelona. An bayyana cewa dai Barcelona ba za ta sai da wannan dan wasa ba kamar da bayanai suka nuna, amma duk da haka ta bar ƙofar ta a buɗe, idan har ta samu tayi da take buƙata to tabbas za ta cefar da dan wasa Ilkay Gundogan kamar da bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar. A daidai wannan gabar ana maganar mako wata guda kenan da Hansi Flick ya zama mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma babu maganar tattaunawansa da manema labarai, babu maganar cefano sabbin 'yan wasa, gwagwarmaya kawai ake ne yau daban na gobe daban. Kwarai da gaske, amma gobe sai dan Barcelona ya zo ya ce maka baka son ƙungiyar ne. Kuma bayan ba laifin ka ba ne, sai yanda ne da suke tafiyar da abubuwa ne kike ka bayani, amma sai a ce baka san su. To Allah dai kyauta da barki yanda muke fafatuka da 'yan Manchester kenan yanzu zo faɗi bayani zai gobe zo su ce ai baya son mu shi yasa. To dai Allah kyauta, amma dai a birnin Madrid din kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, an bayyana cewa dai mahukunta a ƙungiyar ta Real Madrid sun riga sun tabbatar da cewa a ranar 28 ga watan Yulin da za a shiga ne tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid za su bar birnin Madrid domin danganawa ƙasar Amurka saboda su tunkari wasannin share fage na tunkaran sabuwar kakan wasa. An bayyana cewa ana tsammanin duka tawagar 'yan wasan ba a cire maka kowa ba, illa iyaka 'yan wasan da suka kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Euro da Copa America su ne ba za su kasance a cikin togar ƙungiyar da za su dangana ƙasar Amurka domin su murza wasanni ba kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda suka kasance. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din har yanzu tana tattaunawa tare da yin aiki kan cifano ɗan wasa Lenin Yaro. Ta ƙi ta gajiya. An bayyana cewar da shi ko Lenin Yaro a shirye yake domin ganin cewar ya jira Madrid Ko zuwa ranar 2 ga watan Satumba ne ma da za a rufe kasuwa, amma sai idan har ya yanke hukuncin ba za shi Madrid ba, nan ne United, Liverpool, PSG duka za su samu dama domin su yi yunkurin cefano wannan dan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Trent Alexander-Arnold tare da Jordan Henderson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an bayyana kamar da Conor Coady, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, ya tabbatar. Ya ce sun yi yunkuri a shekara ta 2022, musamman a sansaninsa a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, domin su gamsar da Jude Bellingham mai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma hakan bai yi ba. Inda aka samu damuwa kenan ƙwarai da gaske. Hakan wai bai samu ba, sun da sun bayan cewa ɗan wasan an ce suna cin abinci tare, komai za su yi tare suke da Jude Bellingham. Atisaye suna bin sa sau ko ina za a je, Jude Bellingham suna tare da Henderson da kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Amma Jude kawai yau da rezo na gaya ma kawai da Madrid suka zo ɗauki jakar sai dangana birnin Madrid ya raba da su. Shikenan aka wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda yanzu kan ma Jordan Henderson baya ƙungiyar, yayin da shi ko Trent da alama Jude Bellingham ɗin ne yake ƙoƙarin gamsar da shi domin ya bar Liverpool ya dangana ina Real Madrid. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. A birnin Manchester a daidai wannan lokaci, yau duk da na ga wasu na korafi ana barin sa a ƙarshe kuma sun fi kowa yawa. Barin ƙarshen nan fa kowa ana barin sa. Yawa ba wanda ba a bari, haƙuri kawai za ku duk ranar da kuka tsinci kanku inda kuka samu kanku shikenan. A birnin Manchester dai an bayyana cewar ɗan wasa Matthijs de Ligt na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ƙofarsa a buɗe take domin ganin cewar ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Duk da cewar babu gasar cin kofin zakaru a ƙungiyar. Matthijs de Ligt dai Manchester United an bayyana cewar tuni ta tuntuɓi masu wato mutane da suke kula da lamarinsa, musamman jami'insa, domin ganin cewar sun gamsar da su tare da ba su abin da suke da shi akan teburi a wannan mataki dan ɗan wasa Matthijs de Ligt ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Duba da cewa Bayern Munich tana tattaunawa ne da Bayer Leverkusen domin cefano ɗan wasa Jonathan Tah, shi yasa ake ganin ƙungiyar ta Bayern Munich za ta bar ƙofar ta a buɗe domin ɗan wasa Matthijs de Ligt ya bar ƙungiyar ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ai mun ka bayani akan Matthijs de Ligt din a daidai wannan lokaci. Ci gaban da aka samu daga wannan lokaci zuwa yanzu shine ɗan wasan United ta tuntuɓi mutanensa domin ta ji bayani kan wannan ɗan wasa. Ni dai harin da nake musu kawai shine maganan farashin sa, kar ya zama da cewa sun gudu basira ba, saboda sun da alama sun fasa ɗaukan Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ne, shi yasa suke nazarin cefano shi Matthijs de Ligt ɗin ƙwarai ko da gaske. To idan har za su ɗauki Matthijs de Ligt, bayani shine dole ne su yi nazari kan farashin sa, shin zai kai wannan euro miliyan ko in ce fan miliyan 60 ga Everton take buƙata kan wannan ɗan wasa Jarrad Branthwaite ko kuwa? Idan har ƙasa da haka ne to shikenan, saboda ba su da kuɗaɗen kirki da za su iya kashe kuɗi na hauka a duk yunkurin da suke na cefano 'yan wasa. A gurbin lamba 3 dai United an bayyana cewa suna da sha'awar ɗan wasa Miguel Gutierrez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, wanda mallakin Real Madrid ne. Madrid an bayyana cewa ita ce abin da ɗan wasan yake jira a daidai wannan gabar domin ganin cewa ya sauya sheƙa daga zuwa wata sabuwar ƙungiya ko zai koma ƙungiyar ne kamar da bayanai suka nuna. Wannan Miguel Gutierrez ɗin jan wuya ne ba. Ni ban san me yasa Madrid suke wasa da shi ba. Billahi lazin yana da ƙungiya zan lallaba in je samu Madrid din ci musu haba ku mutanen mu ku sayar mana kawai. Shikenan wallahi za wannan ka ɗauke shi zaka ci duk wannan wai namba ukun zamani ya shiga tsakiyar fili ya sa duk ya iya. Gaba ɗaya shi tallafa in ka kalli wasannin Girona, kai ku tambayi ɗan Barcelona, ku tambayi wannan lamba ukun sun mai gashi ba hagon nan, billahi lazi in su za su baka labari, ai sun san yadda ya cika ne su ƙwarai ku da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar nan ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani akwai na kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.